Abu namu maganin a kwaɓe mu. Nijar za ta fara fitar da ɗanyen mai kasuwannin duniya a cikin sabuwar shekarar da za mu shiga ta 2024. Biyo bayan ƙarin haƙo na ɗanyen mai da ƙasar ta yi a wannan mulki na General Abdurrahman Tchiani daga ganga 20,000 zuwa 120,000 a kowace rana. A shekarun baya da suka gabata, tsohuwar gwamnati mai mulki, ko kuma mu ce tsohuwar jam'iyya wadda ta yi mulki shekaru 10, sun bayyana cewa ana haƙo kimanin ganga 20, 25 a kowace rana. Sai dai wata majiya kuma ta bayyana cewa ba hakan ba ne ba, ana haƙo kimanin ganga 50 ne a kowace rana. Mai girma mai daraja General Abdurrahman Tchiani sun ƙare na abin da ake haƙowa a kowace rana daga ganga 25 zuwa ganga 120, wanda hakan ya ba ƙasar damar fitar da ɗanyen manta zuwa kasuwannin duniya inda za a dama da ita a fannin ɗanyen man fetur. Tuni dai al'umma sun fara lissafin ficewar Nijar daga cikin ƙasashe masu matsanancin tattalin arziki zuwa kai su matsayi ƙasashe wanda suke da ci gaba a fannin tattalin arziki. Biyo bayan da ci gaban da ƙasar ta samu da kuma nasarorin da ake samu ta fannin abubuwa na ma'adanai wanda ake haƙowa daga ƙasa. Wanda ana sa rai nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kaɗan Nijar ɗin za ta fita daga cikin ƙangin da take ciki wanda ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba biyo bayan mulkin juyin mulkin da aka yi na hamɓare tsohuwar gwamnati. Wannan babban abin farin ciki ne ga gaba ɗaya illahirin 'yan Nijar da ma duk wani mai son ci gaban ƙasar ta Nijar. Duba da halin da Nijar ɗin za ta koma na farin ciki da kuma walwala da samu kan matsalolin da ake fama da su ƙasar gabaki ɗaya a cikin wannan sabuwar shekarar da za mu shiga nan da 'yan kwanaki kaɗan. Allah ya ƙara taimakon mu, ya ƙara ɗaukaka mana ƙasarmu, alfarma mai girma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zandar TV Cat muna godiya.